Amma yana da wani ɗa nashi, ɗan musulmi ne kuma ahlus sunna wanda ya fahimci addini. Ya yi mishi wa'azi ya bar bokanci, bai bari ba. Ya yi mishi wa'azi, bai bar bokanci ba. Shikenan, haka dai yaron yake mishi, zai zo ya kwashi kayan shi ya wanke, ya yi mishi hidima, ya saya mishi abinci. Duk sanda mahaifin yake magana, sai yaron ya riƙa cewa "Subhanallah, subhanallah", irin kamar abu ya baka mamaki a matsayinka na musulmi. Har wannan bokan ya haddace wannan kalma na subhanallah a bakin ɗan shi, saboda yana yawaita ji ɗan yana faɗa in abu ya bashi mamaki. Wata rana kawai wasu 'yan bindiga suka zo wajen shi. Duk wani abu da ka sani na tsafi da ya mallaka ya taɓa, amma ta daina aiki. Ya matsa layan ɓata, bai ɓace ba. Ya matsa guru, duk abun da zai yi amfani da shi ya yi, amma bai iya ɓacewa ba. Suka ce duk abun da za ka yi sai dai ka yi, yau kwananka ya ƙare, za ka mutu yau ɗin nan. Yana kallo zai bar duniya, duk abun da ya yi imani da su sun daina amfani. Kun san abin da ya faɗo a ran shi? Wannan ɗana shi da yake mishi ɗa'a. Ko da ya tashi tuna ɗan, bai tuna komai ba sai subhanallah da ɗan yake faɗi. Kawai sai ya ce subhanallah. Wallahi waɗannan 'yan bindigar duk suka yadda bindigoginsu suka gudu. Me suka gani? Me Allah ya nuna musu? Allah kaɗai sa abin da ya nuna musu. Ɗan yana dawowa ya kira shi, ya fitar da kayan bokancin gaba ɗaya, aka banka musu wuta, ya musulunta a ranar, ya ƙone su, ya zamanto musulmi. Allah ya so shi da rahama. In Allah ya ga dama sai ya ƙyale ka. Duk abun da ka faɗa kai sai wallahi akwai wani bokan da aka ba mu labari, shi saboda tsabar riƙa babu abun da za ka zo wajen shi da shi ya ce maka ba zai yiwu ba. Inda mutum zai mutu a ce ana son ya tayar da shi, zai gaya muku zai tayar da shi. Kuma masu bayar da labari suka ce an taɓa yi sun gani. Wannan istidraji ne. Ta yiwu ba mutuwa ya yi ba, ta yiwu ma da haɗin bakin shi wani aljani ne ya zo ya buge wannan. Wannan yana daga cikin ha'incin bokaye, istidraji ne. Allah yakan yi ma mutane talala mai kamar sake. Ya ku bayin Allah, mu yi hattara da tsafi da bokanci, mu gyara tsakaninmu da Allah, mu tsaya mu bi Allah. Kada mu yadda da masihirta mu riƙa zuwa wajensu. Damuwa ya dame ka, a je asibiti a yi duk gwaje-gwaje da za a yi, ba a ga ciwo ba. So da tari me za a ce maka? Sai a ce ba haka kawai ba ne. Tun ana kai ka wajen masu maganin gargajiya na gaskiya, har a kai ka wajen boka kafiri, maƙiyin Allah, ƙazami, mara imani, wanda baya sallah, bai yadda da Allah ba, bai yadda da Alƙur'ani ba, yana adawa da manzon Allah, wanda ya rabu da Allah, ya rabu da manzon Allah, maƙiyin Allah, maƙiyin manzon Allah a duniya ma.